Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Yayin da kowanne magidanci ya isa gidansa, sai mata suka tare shi da farin ciki da yi masa barka da taya shi murnar samun nasara a wannan yaƙi. Lokacin da Sarki Ubaidu ya isa gidansa, sai matarsa Badi'atu ta fito da muryarta ta tare shi, tana yi masa barka da zuwa gami da taya shi murnar nasarar wannan yaƙi. Bayan sun ɗan jima a tsaye suna tattauna batun yaƙin, sai Sarki Ubaidu ya dubi Badi'atu ya ce, "Wai shin ina Hashilera take ne? Me yasa bata fito ba ta taya ni farin ciki? Ko kuwa ba ta da lafiya ne?" Badi'atu ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, "Ya kai mijina, ka yi sani cewa tun sa'ad da kuka fita wani yaƙi sai muka nemi Hashilera sama da ƙasa a cikin gidan nan muka rasa ta. Babu irin neman da ba mu yi mata ba, amma ko ɗuriyarta ba mu ji ba." Yayin da Sarki Ubaidu ya ji wannan batu, sai ya gyaɗa kansa ya ce, "Hakika Hashilaira da ɗanta bakinsu ɗaya, kuma tare da Waziri Sham suke cin amanata. Lallai su ne munafukan namu waɗanda Malam Abdulwahid ya yi bayanin cewa za su ha'ince mu. Duk yadda aka yi, ita ma Shilera ta bi su, ai dama an ce da ɗan gari akan ci gari. Kai jama'a, lallai duniyar na abin tsoro ce. Yanzu har Allah ya kawo mu irin wannan zamani wanda jinin ka zai so ya ga bayan ka?" Ko da gama faɗin haka, sai idanun Sarki Ubaidu suka ciko da ƙwalla suka fara zubar da hawaye. Dama a wannan lokaci Yarima Rayyanul Hassanu na tsaye a bayansa ya rakaɓe gefe guda. Nan take tausayin Sarki Ubaidu ya kama Rayyanul Hassanu da Badi'atu. Kawai sai suka ruga gare shi lokaci guda suka rungume shi duk su biyun suna kuka. Sarki Ubaidu ya ƙanƙame su a jikinsa yana mai cewa, "Hakika ina godiya ga Allah da ya bani ku a matsayin iyali na gari masu ƙauna da tsoron Ubangijinsu, kuma ina roƙo a gare shi da ya ƙara soyayya tsakaninmu game da nisan kwana." Sada Sarki Ubaidu ya zo nan a zancensa, sai Yarima Rayyanul Hassanu ya janye jikinsa daga nasa, ya zagayo gaban fuskarsa suka fuskanci juna sosai, sannan ya ce, "Ya kai bana, yanzu gashi ɗan uwana Aƙibu da mahaifiyarsa da kuma wazirinka sun guje mu sun koma wajen maƙiyanmu. Sannan gashi rayuwa tana cikin haɗari, menene ya kamace mu?" Kuwar ji wannan tambaya, sai Sarki Ubaidu ya yi shiru bai ce komai ba yana nazari. Daga can kuma sai dubi Rayyanul Hassan ya ce, "Ya kai ɗana, hakika ba mu da wata dabara face mu nemi tsari daga wajen Allah. Don haka dole ne mu yawaita yin addu'o'i. Haka kuma ya zama wajibi mu tashi tsaye wajen neman hanyar da za mu bi mu yaƙi waɗannan maƙiya namu ta hanyar jihadi. Ba wai ina nufin mu ci gaba da yaƙar su da kaifin takobi ba, a'a, mu cusa musu ra'ayinmu na hasken addininmu mai daraja domin sun jahilce shi. Idan suna da rabo za su karɓi gaskiya su daina shirka kuma su janye wannan muguwar aƙida tasu ta tunanin yin saɓon Allah don neman waraka ga cutar da ta addabi waɗannan mataye nasu uku, waɗanda duk a sanadiyarsu ne wannan yaƙi ya ɓarke a tsakaninmu da su. Ya kai ɗana, na san halin kafirai suna da taurin kai da kafiya, don haka ba za su taɓa janye wannan ra'ayi nasu ba a kanka ba face hasken gaskiya ya ratsa zukatansu, ma'ana dole sai sun bambance tsakanin haske da duhu." Sada Sarki Ubaidu ya zo nan a zancensa, sai Yarima Rayyanul Hassanu ya yi shiru ya shiga sabon tunani har ya zuwa tsawon lokaci mai tsawo. Daga can kuma sai ya dubi mahaifin nasa ya ce, "Ya kai bana, kai sanin cewa masu iya magana sun ce dukkan mai nema yana tare da samu, kuma Allah ya ce tashi na taimake ka. Babu wata nasara wacce in za ta zo wa ɗan adam haka kawai ba tare da sanadi ba. Ni a nawa tunanin da hangina babu wanda ya dace da ya je ya yaɗa addinin Allah ga waɗannan kafirai sama da ni. Tunda Allah ya bani ilimi da kuma hikimar zance, sannan ina da baiwa ta samun saurin karɓar addu'ar Allah bisa dukkanin buƙatar da na sa a gabana. Ka yi mini izini na tafi zuwa ƙasashen waɗannan kafirai a sirrance cikin ɓoye fuska domin na je a matsayin mai maganin da zai warkar da cututtukan waɗannan mata uku. In ya so sai na yi amfani da wannan dama ta hanyar hikima na cusa musu addininmu, kuma na roƙi Allah ya ba su lafiya.
Wataƙila su yi imani idan suka ga ƙarfin ikon Allah bisa samun warakarsu. Yayin da Yarima Rayyanul Hassanu ya zo nan a zancensa, sai Sarki Ubaidu ya yi shiru yana tunani cikin matuƙar damuwa da zulumi, domin har sai da ya zauna ya shiga sabon tunani mai zurfi har ya zuwa lokaci mai tsawo. Daga can sai ajiye zuciya game da ɗaga kai ce, "Ya kai ɗana, ka tuna cewa a duniya babu abin da Allah ya jarabce ni da ƙauna sama da kai, kuma tun da aka haife ka ban taɓa rabuwa da kai ba daidai da daƙiƙa guda face idan lokacin barci yi. Hakika ba na son abin da zai raba da kai, to amma kuma na sani cewa idan Allah ya kawo lokacin rabuwarmu ban isa na tsera shi ba. Na yi imani cewa rai da mutuwa duk a hannun Allah suke, ni ban isa na kare ka ba. Don haka ba zan ƙi yarda da wannan shawara taka ba. Lallai zan baka wannan dama domin wannan tafiya taka daidai take da tafiya jihadi, kuma zan yi tunani akan irin gudunmuwar da zan baka a cikinta domin ka daɗa samun nasara. Don haka sai ka fara shiri daga yau ɗin nan. Insha Allah gobe da sassafe za mu yi sallama da kai ka kama hanya." Ko da wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Yarima Rayyanul Hassanu, ya sake rungume Sarki Ubaidu yana mai godiya. Ita kuwa Badi'atu, wato mahaifiyar Rayyanul Hassanu, sai ta ji zuciyarta ta cika da tsananin fargaba saboda jin cewa ɗanta zai tafi ya kai kansa ga maƙiya. Amma sai ta danna damuwarta, ba ta nuna a fili ba, ta nuna cewa ita ma tana farin ciki da wannan tafiya. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Yarima Rayyanul Hassanu da iyayensa bayan Allah ya bayar da gagarumar nasarar yaƙi a can birnin Nurul Jalis. Birnin da shine kaɗai birnin ma'abota addinin Musulunci a nahiyar manyan ƙasashen kafirai ma'abota bautar gumaka. Al'amarin su Sarki Durbul Ausar kuwa, tun daga lokacin da suka tsere daga birnin Nurul Jalis da ƙafafunsu bisa ganin masifa kuma cikin wulaƙanta, sai dukkaninsu suka zamo a cikin matsanancin baƙin ciki, domin a rayuwarsu ba su taɓa wulaƙanta ba kamar haka. A ce dai kamar su sarakai masu daraja da ɗaukaka da ƙarfin mulki, yau an waye gari yaƙi ya ci su har sun firgice sun ranta a nakare daga filin yaƙi, har ma suna yarda rawaninsu da makamansu, sai da ma aka bi su da dawakansu a baya aka ɗora su a kai saboda tsananin firgita. Lallai wani abu ba ƙaramin abin kunya ba ne a gare su, kuma abin tarihi wanda ba za a taɓa mancewa da shi ba a nahiyar, kai a duniya ma gabaki ɗaya. Bisa wannan dalili ne sarakan uku suka yi haɗin kan dole, suka zauna tare domin su tattauna akan hanyar da za su bi su ga bayan Sarki Ubaidu da jama'arsa, kuma su sami nasarar kama ɗansa Rayyanul Hassanu a sauƙaƙe don biyan buƙatansu. Tabbas idan har ba su sami wannan nasara ba, shikenan sun bar wa bayansu abin gori na dindindin. Bisa wannan dalili ne sarakan uku suka wuce gaba ɗaya zuwa birnin Madinatul Zabuba, wato babban birnin da babu kamarsa a nahiyar, inda Sarki Daruful Auzar ke mulki. Suka yi wannan zama na musamman domin kawo ƙarshen matsalar. A wannan zama dai sai da aka gayyaci Yarima Aƙibu da Waziri Sham tare da Kushilera mahaifiyar Aƙibu domin su bayar da shawarwari akan yadda za a sami nasara akan Sarki Ubaidu da jama'arsa. Tunda dai sai da ɗan gari akan ci gari da yaƙi, kafin a fara tattauna komai sai Waziri Sham ya miƙe tsaye ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Ya ku waɗannan sarakai masu daraja, ku sani cewa Sarki Ubaidu ya sanya mini baƙin ciki mara misaltuwa a cikin zuciyata har tsawon shekaru, kuma babu abin da ban yi ba don na ga bayansa, amma abu ya faskara. A halin yanzu a shirye nake na yi kowane irin abu don na ga bayansa. Don haka albishir ɗin da zan yi muku na farko shine, a halin yanzu da ni da wannan yaro Aƙibu da kuma mahaifiyarsa za mu fita daga addininmu mu koma naku." Ko da jin wannan batu sai sarakan uku suka cika da tsananin farin ciki, suka kama ƙyaƙyata dariyar murna. Nan take aka kirawo makaɗa da mawaƙa suka shiga aikinsu. Aka fara bikin shigar da su Aƙibu addinin bautar wani gunki wanda ake kira Halbara. Shi da wannan gunki na Halbara shine abin dogaron mutanen birnin Madinatul Zabuba. Da farko sai aka sa Waziri Sham, Aƙibu da Ashilera suka kwaɓe suturarsu, suka yi tsirara haihuwar iyayensu a gaban dubban jama'a. Sannan suka je gaban wannan gunki na Albara suka yi sujada. Fararrakan da wuya sai jama'a suka ruɗe da shewa da murna. Aka ci gaba da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Bayan su Hisham sun gama sujada ga gunki Albaran, sai aka sa waɗansu ƙartin maza uku suka ɗebi wani irin farin ruwa mai kama da madarar shanu suka yi wanka da shi sarai. Wai wannan ruwa shine ruwan tsarki na wanke dattinsu da zunubansu.
Wani abin mamaki shine su kansu su Waziri Sham ɗin sai da suka dinga jin rashin jin daɗin abin da ake musu a jikinsu, don sun tabbatar da cewar wani al'adar banza ce kuma ƙarya ce ƙarara, tabbacin ɓata mabayani. Amma dai da yake zuciyoyinsu sun ƙeƙashe ga barin imani da tsoron Allah, ba su yi nadamar tsantar kansu ba a cikin wannan hali. Haka dai aka ci gaba da wannan muguwar ɗabi'a har aka ba su suturunsu suka sanya. Aka sake sabon zama a cikin wani ɗakin gani na musamman na Sarki Duruful Auzar. A wannan zama ne Waziri Sham ne ya fara miƙewa ya ce, "Ya ku ‘yan uwana ma'abota bautar gumaka, ku sani cewa Sarki Ubaidu da jama'arsa sun kasance masu tsantsani da yawan himma a cikin ibada da bautar Ubangijinsu. Idan har suna cikin wannan hali har abada ba za mu taɓa samun galaba a kansu ba. Ya zama wajibi mu yi tunanin hanyar da za mu bi mu shigar da shagala ga mutanen birnin Nurul Jalis. Ya zama na cewa sun zama masu aikata fasikanci da kaucewa dokokin Ubangijinsu. Yayin da suka sami wannan rauni, tabbas za mu iya samun galaba da su. Sanya shagala tsakaninsu mutanen birnin Nurul Jalis ba ƙaramin aiki ba ne. Don haka dole ne sai an sami mutane masu kaifin basira da hikima sosai. Haka kuma dole ne a yi taka tsantsan wajen shigar da harkokin shagalar a gare su, domin da zarar sun farga da farko za su ƙaddamar da duk wanda ya je musu da shagalar. Kun ga kenan komai ya rushe." Sa da kafiri Sham ya zo nan a zancensa, sai kafiri Yazid ya dube shi ce, "Ya kai wannan tsoho mai hikima, kai sani cewa ku ne kuka fi sanin mutanenku, don haka me zai hana ku je ku yi wannan aiki da kanku?" Ku ji wannan batu, sai Hisham ya yi murmushi ce, "A yara abada mutanenmu ba za su sake yarda da mu ba. Kai asali ma dai yanzu shiga birnin Nurul Jalis ya fi ƙarfinmu, idan har kuwa muka je za mu iya rasa rayuwarmu. Abin da nake so da ku shine."
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.